An ce ka ce.
Duk da irin ruwan ragargaza da ake wa gwamnatin Tinubu a kan kantamo mota da sabon jirgin sama na ruwan da ya a gwamnatin shi. A ƙarshe Tinubu ya tura wani sabon tsarin da ya ce a gaya rankatakafatanin ministoci da shugabannin hukumomin Najeriya cewa daga yanzu fa motocin da su rinka bibiyar su ba za su wuce ƙwaya uku ba. Yana mai cewa hatta na jami'an tsaron da suke jibga wa kawunan su fa yanzu sai an zabge su. A daidai lokacin da aka ji TY Danjuma da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na gaya wa duniya cewa harkar shugabanci a Najeriya dai ta riga ta su kurkuce kuma tana buƙatar a daidaita sabon sahu. Su kuwa 'yan Masar jan tare Najeriya tattake guri suka yi akan maganar sabuwar ma'aikatar kula da hukumomin bunƙasa yankunan wannan ƙasa.
Bayan garan bawul da gaggaban ministoci da bakace majalisar zartarwar shugaba Tinubu, minista na wutar lantarki da ya tsallake rijiya da baya ne yake jinjina wa Tinubun da ya wannan su balaja sakalaji. Sai dai tun fa da shugaban kasan ta yi ta'aliki akan dalilin da ya sanya bata wattaki Bello Matawallen Maradun da aka yi zargin zai kutsa ciki ba. Amma dai tuni gwamnatin ma take karaska cewa tana duba yiwuwan ƙara gaggaɓe wuraren da ake kashe kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba.
Sa'o'i kaɗan da rundunar tsaron tarayyar Najeriya ta sanar da cafke wasu gaggan 'yan ƙungiyar IPOB a Najeriya. Wasu 'yan ta'adda a arewacin Najeriya ce ta yi nasarar kama mutane sama da 100 da ɗoriya. Shi ministan tsaron tarayyar Najeriya ga yau rundunar tsaron yake cewa ta gaggauta ganin ta kamo Turjin da ke ta tada hayaniya. Sai dai kuma game da maganar matsalar wutar lantarki a tarayyar Najeriya, hukumar da ke kula da wutar lantarkin ce sai yanzu ma ta gano matsalar da ke damun yankin arewacin Najeriya da babu wuta. Yayin da wata ƙungiya ta ce ta gano so 162 fa aka samu tangarɗar wuta cikin shekaru 11.
Zaman zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya ya ba da umarni wa bankin Najeriya cewa ta tsame kuɗaɗe tsaffi ta kuma shigo da kuɗaɗe sabbi domin kowa wa'adi yana gurgusowa. Amma can daga kuliyan da ke sauraron shari'a, Yahaya Bello ne da kotun ta zaɓi 14 ga watan Nuwamba a matsayin rana da take sa ran Yahaya Bello ya kawo a rubuce na hujjojin kare zarge-zarge da ake yi mara.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3864. Da alamu dai jam'iyyar PDP ta gano irin fitinar da ta fusge ta cikin gida tana iya nakasa ta da aka gaggan jam'iyyar na gaya wa duniya cewa ma damar ba a ɗinke barka da ta barka cikin jam'iyyar PDP ba, to komai na iya faruwa da jam'iyyar kafin zaɓe. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Bala Muhammad aka jana baje bayanin bayyana wa duniya cewa jam'iyyar dai za ta ɗinke dukkanin barakar da ke dama ruwa cikin jam'iyyar, kuma ba za ta bari tana ji tana gani a bar Najeriya ta koma ta jam'iyya ɗaya kamar da jam'iyyar APC ke neman ganin ta karere sauran jam'iyyun wannan ƙasa ba. Har ma Bala Muhammad na cewa dama jam'iyyar PDP jurau ce ta irin jibgar da take sha a cikin gida. Shi yasa duk lokacin da wata hayaniyar hargitsa jam'iyyar ta taso a Najeriya, nan da nan sai ka an ɗinke barakar da ta barko. Yana mai cewa yadda jam'iyyar ta kekkece a makon da ya gabata har aka rabe gida biyu, aka kuma daddakatar da wasu, mutum zai mamakin gashi an yi taro an tashi an ɗinke ana guri guda. Tuni ma dai aka ji dukkanin masu ratsakin jam'iyyar PDP da suka amince a ɗage zaman da aka shirya yi a cikin jam'iyyar a wannan wata zuwa watan gobe, na cewa a bar Damagun ya ci gaba da damawa a matsayin shugaban riko na jam'iyyar PDP. Sai dai kuma sun ce ranar 28 ga watan gobe za a zo a sake sabon zaman ganin an ɗauko sabon shugaba daga yankin arewa ta tsakiyar da daga nan ne dama aka zaɓi shugaban jam'iyyar PDP, domin tabbatar da 'yan yankin sun ci gaba da dafe madafun ikon kafin a zo lokacin da za a yi sabon zaɓe. Wannan shirye-shiryen share damuwar da ke dama ruwa cikin jam'iyyar PDP kuma na zuwa ne a dai lokacin da jam'iyyar APC ke gaya wa duniya cewa hatta na jihar Rivers da tun da aka fara siyasa PDP ke mulki fa tana dab da dawowa cikin jam'iyyar APC, da shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya gaya wa duniya cewa tun da dai ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Jam'iyyar AA a jihar Rivers ya riga ya rungumi jam'iyyar APC, ga kuma gaggan jam'iyyar PDP da sauran waɗanda ke shishinar jam'iyyar. To jam'iyyar ma za ta rungumo jihar Rivers idan an fita dandalin dire zaɓen da ya ce nan ba daɗewa ba. Jihar Rivers da APC bata taɓa ribata ba za ta koma hannun jam'iyyar APC da Gandujen ya ce wannan wani haske ne da ake gani kuma zai zo nan ba daɗewa ba. Sai dai kuma ɗaya daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya kuma gwamnan jihar Kogi Usman Ododo Bula yana gaya wa duniya cewa a gaskiyar magana yana mamakin cewa har yanzu jihar Kogi bata shiga jerin jihohin Najeriya da ke samar da man da za a rinka ba su kashi 13 cikin dukiyar Najeriya da su ma za su yi dama gaba. Dodon da ya dira birnin Abuja gurin ministan ma ya ce ya zama wajibi ya gaya wa gwamnatin tarayya cewa tunda dai an riga an gano jihar Kogi na narke da mai a ƙarƙashin ƙasa kuma za a iya fara haƙa shi don Najeriya ta ƙara samun mai. To dole ne ya ci gaba da gaya gwamnatin tarayyar Najeriya shi ma a fara baiwa jihar ta Kogi kashi 13 cikin 100 na dukiyar da ake raba a Najeriya, da ya ce dama dukiya ce da ake hankaɗa wa jihohin da ake haƙar mai, kuma an riga an gano akwai mai a Kogi, ya kamata a fara kwarfa kogin waɗannan kuɗaɗe don ita ma ta fara watayawa. Maganar man kuma amma tatacce ce ta jawo Dangote ya fara gaya wa duniya cewa yanzu fa maganar sai da mai a cikin gida ta riga ta fara warkewa, domin yanzu kamfanin matatan mai ta Dangote ta fara sai da mai ga 'yan kasuwa kai tsaye, kamar dai da dama kamfanin Kamfato mai tare Najeriya NNPC ya riga ya sanar a baya, da har ma wasu jami'ai a ma'aikatar matatar mai ta Dangoten suka bula suna gaya wa duniya a wannan rana cewa yanzu dai Dangoten ya riga ya yi nisa wajen kulla mu'amala da wasu masu buƙatar man, wasu ma sun fara jibga lodi suna ɗauka a motocin su, 'yan kasuwa ne kuma farashin ya musu daidai, yayin da waɗanda suke da tantama da tababa game da farashin suka ƙetara ƙetaren suka fara shigo da mai daga ƙetaren, da kwara litir ma aka shigo da akalla lita miliyan 124. Game da haɗarin jirgin sama mai saukar angulun da aka samu a Fatakwal ta jihar Rivers a wannan rana kuwa, kamfanin Kamfatuman tare Najeriya NNPC ya bulle na ga duniya cewa cikin wannan jirgi fa akwai jami'an kamfanin Kamfatoman da su aka wannan hadari, kuma ana tunanin sun riga mu gidan gaskiya. Mai magana da yawun kamfanin NNPCL Mr. Olufemi Sone bulle na ga duniya a wannan rana ta Alhamis cewa da misalin ƙarfe 11 da minti 22 ne na wannan rana jirgi mai saukar angulu ya kirkito da mutane guda takwas a ciki, kuma mutane biyu matuƙa jirgin ne, yayin da uku daga ciki kuma ma'aikata ne na kamfanin Kamfatoman da suka je wani aiki. Da cewar kamfanin, bayani dai zai bayyana don gaya wa duniya waɗanda ke cikin wannan hatsarin jirgin saman da yiwo kas. Game da zire-zaren zargin zukulkule kuɗi na cin rashawan da ake ganin 'yan Masar tare Najeriya kan yi kuwa, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman jami'a kuma mataimakin shugaban jami'a tare Najeriya ne bule na fasa kwai akan irin kuɗin da ya ce 'yan majalisar sukan karɓa idan sun je zagayen gani da a jami'o'in wannan ƙasa. Mai taimakawa mataimakin shugaban jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida ta Lafai da ke jihar Niger, Farfesa Hassan Ibrahim ne ya bulle na gaya wa duniya cewa mafi akasari dai idan kaga 'yan masa sun zo jami'a zagayen gani da ido, to suka mika kokon barar ganin sun karɓo su maɗuɗin kuɗaɗe. Yana mai cewa kai wani lokacin ma ko da ba za su zo jami'ar ganin gani da ido na aikin da aka ce su yi ba, za su kira jami'an jami'ar har zuwa babban birnin tarayya Abuja. Amma dole ne mafi karanci, a cewar Farfesa Hassan Ibrahim, sai wannan jami'a ta lalubo kuɗi akalla naira miliyan 10, wanda su ne ake baiwa 'yan Masar na toshiyar bakin zagayen ganin da idan da ya ce wannan dai ba karamar hauragiya ce a ɓangaren ilimin wannan ƙasa ba. Wannan zargi kuma na zuwa ne a daidai lokacin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aike da jerin sunayen sabbin ministocin nan da ya sassaƙa su cikin sabon tsare-tsaren da ya yi, inda a wannan rana ta Alhamis a Masar jan tare Najeriya na karanto sunan ministocin a matsayin waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ce da Allah a daddage a tantance su don tabbatar da sun dafe aikin ma'aikatan da aka tuttura su. Tuni ma dai ɗaya daga cikin ministocin da ya riga ya tsira daga irin sassaƙar da aka yi na sare wasu ministocin, wato ministan wutar lantarki, ya bulla yana gaya wa duniya cewa dole ne a jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu game da maganar sabule wasu daga cikin ministocin tarayyar Najeriya da kuma ta harkar ma'aikatan tarayyar. Da ministan wutar lantarkin da ya tunkuɗa Najeriya cikin wata damuwa ta wutar lantarki amma ya tsallake daga wannan tarko ke gaya wa duniya cewa ai ko ba komai dai shugaban ƙasa Tinubu ya nuna wa duniya da gaske yake a mulkin wannan ƙasa.
Da Najeriya da ya ga minista na wutar lantarkin da ya jefa arewatawa cikin dalaman duɗin kwanaki da daman gaske, yana jinjina wa shugaba Tinubu cewa wai ya yi abin gari. Garan bawul da yawa ministoci da sallama wasu cayayi. Tunda dai ka tsallake rijiya da baya go, kuma ma ɗan Najeriya ya ce harka ce aka yi ta ta kudu maso yammaci Adebayo Adelabu. Amma babu wanda ya kamata a ci an fara tsige shi irin kai. Tunda dai wutar lantarkin nana kowa ya san babu abin.
Da take yin lakon gaba kwan baya. Ga faɗi na manyan turakun nan wanda duk ana yi ne domin ƙara danne kuɗaɗen Najeriyawa da jefa arewacin Najeriya cikin matsalolin waba'in rashin wutar lantarkin nana. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce tsari ne dai na yunkurin 'yan bora da 'yan mowa da ake yi wa arewacin Najeriya da Najeriya. Amma kuma menene, Allah na nan, an dai cuci na ƙauyen ji ɗan Najeriya. Sai arewatawan su zama hankalatu wa luratu idan da alamun ganewa. In ko ana nan a biri boko bonono sai a ci gaba da yi dabara dai ya rage ga mai shiga rijiya daɗa. Mu na mu idon ji ɗan Najeriya a ci gaba da tafiyan ƙarshe a gawa gari ya waya.
Daga mazaɓar ɗan majalisar wakilan tare Najeriya Bakori da ɗan jan jihar Katsina, Honorable Balaraba Abdullahi Dabai kuwa, rabar roman demokradiyya ga 'yan siyasa da ya yi wanda ya haɗa da kayan sana'o'i irin su injinan ban ruwa da injinan markaɗe na walda da sauran kayayyaki, musamman da kekunan ɗinki ne. Ya ga dandazon 'yan jam'iyyar PDP da sauran 'yan siyasan da ke jinjina ta da godiya ga wakilin al'ummar Bakori Ɗanjan game da tabbatar musu da ana taron da yake ta hanyar dabaibaye su da abubuwan alasan barka lokaci zuwa lokaci.
Sunana Aminu Goma, na fito daga Dabai Ward. Ba wani irin kalma da zan faɗi domin godiya ga mai girma ɗan majalisar domin wannan kyakkyawan inji da aka bani. An bani injin ban ruwa ne a inci 3 aka bani.
Wane ne ya bada?
Honorable Abdullahi Balaraba Dabai. Ba zan iya misalta da na ji ba gaskiya a wannan lokacin.
Sunana Hassan Zaki Bale, chairman PDP Dabai. An bani injin walda.
Wane ne ya baka?
AB Dabai.
Wane daɗi ka ji a cikin zuciyanka?
Eh to, na ji daɗi sosai sosai. To, na gode, Allah saka da alheri.
Eh, ni suna na Kabir Koro Kahutu. Na fito daga mazaɓar Kahutu eh.
Menene ka samu a wannan rana?
Injin ban ruwa.
Wane ne ya bada wannan injin ban ruwa?
Alhaji AB Dabai, dan majalisar tarayya mai wakiltar Bako Tsakanin da Allah bai da adadi.
Wane daɗi ka ji a cikin zuciyanka? Tunda ake wakilci a Bakori an taɓa muku irin wannan?
Gaskiya ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba wallahi. Ubangiji Allah mun gode, mun gode, Allah saka mai da alheri. Kuma tsakanin da Allah a yadda ya taho da yin wannan abubuwa, ya tabbata insha Allah ɗaya bayan ɗaya ɗan dai kowa ya haƙuri ya samu wannan abubuwa.
Sunana Fa'iza Sani.
Daga ina?
Na hito daga ƙaramar hukumar Danja Local Government. An bani keken ɗinki.
Me kika, wa ya baki keken ɗinkin nan?
Honorable Abdullahi Dabai.
Wani daɗi kika ji a cikin zuciyanki?
Ba daɗin da ban ji ba yau. Allah ya saka da alkhairi.
Tunda kuke a wannan wakilcin da ake muku, an taɓa gwangwaje ki da irin wannan?
Ba a taɓa ba. Ba mu taɓa samun shugaba kamar shi. Alhamdulillah. Allah ya sa ya fi haka.
Sunana Wasila Ibrahim Bakori B Bakori.
Menene kike samu a wannan rana?
Keken ɗinki.
Wane ne baki?
AB Dabai.
To wani daɗi kika ji?
An gode, an gode, Allah saka da alheri. Na ji daɗi, na ji farin ciki, an gode, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya.
Tunda ake wannan wakilcin an ki taɓa samun irin wannan?
A'a, gaskiya ban taɓa samu ba, ban taɓa samun komi ba.
Idan zaɓe ya zo, wani irin gudunmawa za ku bashi?
A insha Allah za mu zaɓe shi da izinin Ubangiji, har ma waɗanda suke yan area ta an Allah da zan yi kamfen.
Aisha Hamis daga Dabai kan tudu. Na sami injin markaɗe.
Wane ne ya bada?
AB Dabai.
To, wani daɗi kika ji a wannan rana?
Alhamdulillah, na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa.
Tunda kike siyasa a wannan ƙaramar kuma an taɓa baki irin wannan abu?
Wallahi ko cokali. Amma yanzu gashi dan ina da injin markaɗe, alhamdulillah.
To, wannan injin da kike samu baba, me zaki da shi? Zaki saida ne ko kuma zaki je?
Markaɗe zan ta, ina samun kuɗi ina zuwa asusu.
Idan zaɓe ya zo, ne irin gudunmawa za ku baki?
Ai mu da ba muna tare da shi 100% daga nan har illa ba sha Allah.
Ni Nura Garba Jago nake, Bakori Local gwamnan Bakori. Yawa wannan rana ta yi min daɗi, na yi farin ciki da ita gaskiya. Na zo an bani injin walda. Gaskiya ai tun daga sama hakas daɗin ma bai misaltuwa.
Kana nufi kun gasu da wannan wakilcin da aka muku kenan?
Ai abin da muke fata ma yi ta yi ta yi har sai abin da Allah yi. Ni ta nan tana nake jami'ar PDP. Ba taɓa kira na da suna abin wata kyauta ba. Kuma ina na cikin jami'a ta ban taɓa tashi ba, ban taɓa girgiza ba. To wa'anda kuma haƙuri na ja ya kawo wannan lokaci. To wanda ba san ba sai ya haƙuri tun da an biyo abin bi da bi. Ba taɓa ɗan majalisar da ya zo yana abu a tsare irin ya bi da bai ba.
Sunana Alhaji Haruna Yan Kwani, Urame Yan Kwani daga Bakori Local Government. Wannan an bani injin baruwa ne, gashi gashi nan a gabana.
Wani daɗi ka ji a cikin zuciyarka?
Na ji daɗi wanda baya misaltuwa.
Wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP da kana hukumomin Bakori Ɗan Jan jihar Katsina kenan. Lokacin da suke godiya ga wakilin al'ummar Bakori Ɗan Ja, Honorable Abdullahi Balaraba Daban, da suka ce ya yi musu komai. Saboda rabon kayan tallafi na injinan ban ruwa, walda da kekunan ɗinki da sauran kayan more rayuwan da suka ce a gaskiya.
Dai wannan ɗan masa wakili ne da ba a taɓa irin shi a Masar Bakori da Danja ba.
To sai dai daga fadar shugaba Tinubu, alkalima ne daga fadar shugaba Tinubu ke tabbatar da cewa akwai dai tsantsagwaran tsabaragen tsibin dalilai da suka sanya ministoci irin su ƙaramin minista na tsaro Bello Matawallen Maradun da aka yi zaton cewa za a kore shi a cikin ministoci, amma ya zauna daram da kan ba tare da Tinubun ya sallame shi ba. Duk da cewa har ma akwai zarge-zarge na cewa ko yana da hannu cikin ayyukan 'yan bindiga ko kuwa a'a. Bayo Onanugan da ke bayo shugaban kasa shawara karkin kafafen watsa labarai ya ce dukkanin zarge-zarge da ake wa Bello Matawallen Maradun ƙarya ce tsagwaranta, kuma yunkuri ake na ci man mutunci da zarafi, kuma fada shugaban kasan ta riga ta gane wannan. Dama dai gwamna Dauda Lawal Dare na Zamfarawa ne dai yayi zargin cewa Bello Matawallen Maradun din yana ba da gudunmawa cikin ayyukan 'yan bindiga a jihar Zamfaran, da idan ba haka ba ne ya kamata ya ɗauki babban kundi Ƙur'ani ya rantsi. Kafin daga bisani shi ma Bello Matawallen Maradun din ya ce ya dai kamata rantsuwan nan ta koma kan Dauda Lawal Dare ne, domin shi ne yake da hannu cikin ayyukan 'yan bindigan da ya kamata shi ma dai ya rantsi kuram. To amma tuni rahotanni ke nuna da cewa dai maganar rantsuwa ta kau, domin dai Bello Matawallen Maradun din bayan sassafe da fada shugaban kasa ta yi ta gane cewa yana da alfana matsayin ministan tsaro, a daka ba za ta saɓale shi ba. Sai dai tuni fada shugaban kasa ne ma da yake kara suka cewa maganar yadda ake kashe kuɗaɗe a gwamnatin dole dole ne ta rage shi domin tabbatar da ganin cewa an tattara 'yan kuɗaɗen da za ci gaba da gudanarwa da al'umma ayyuka. A cewan Bayo Onanuga dai, tuni shugaba Tinubu ya bada umarni cewa a ba a gaggaftare dukkanin wuraren da ake kashe kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba. A yi tsarin da zai tabbatar da ganin cewa an taskace wasu sanar sikin kuɗaɗe domin ci gaba da gudanar da ayyuka wa al'ummar Najeriya. Bayo Onanuga ya ce akwai dai wurare da daman gasken da ake kashe kuɗaɗe a gwamnatin, waɗanda ko dai ba su za a iya gudanar da gwamnati, a daka dole dole a rage irin waɗannan wurare. Waɗannan ba da jima ba 'yan Najeriya za su gansu sannan hankali, za kuma su tabbatar da cewa gwamnati a shirye take na tabbatar da garcewa ta rage da ake kashe kuɗaɗe ba bisa ka'idan nan ba. Ta kuwa game da zarge-zargen da aka yi gari da shi a 'yan kwanakin nan cewa Majalisar Dattijan Najeriya na yunkurin tsige Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattijai. Rahoton da dai suka ji gwamnatin tarayya tana tabbatar da cewa ta damƙo mutum tara waɗanda suka yaɗa ya maɗiɗin cewa ana yunkuri na tsige Akpabiyan, domin dai ba ya hakan ba. Illa iyaka tsantsagwaran tsabaragen ƙarya ce aka fitar a wancan rahoto. Kuma tunar da tsaro cikin tare ƙasar nan ta tattago waɗanda suka fitar da waɗancan zarge-zarge kuma ta miƙa su gaban kuliya. Za kuma a gurfa da su domin tabbatar da gari cewa ya zamo izina ga dukkanin masu yunkuri na fitar da rahotanni na ƙarairayi game da shugabanni da ma dai jagorori a ƙasar nan, duk da cewa ba su da wata takamaiman shaida na cewa ga abin da yake wakana ko ga abin da zai wakana, musamman dai a majalisar dattijan Najeriya game da shugabancinta.
Daga dagar dargar dakumar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan tumurmusar kuɗin tare na da ake cewa yana yi, musamman da biyo bayan siyan jirgin sama da jirgin ruwa da gabjejiyar mota da aka dinga cece kuce a dai lokacin da Najeriya ke cikin halin ha'ula'i kuwa. Shugaban ƙasa Tinubu ne ya fara juyawa don tumurmusa jami'an gwamnatin da ake ganin su ma suna malayawa a cikin duhun dukiyar da ake tunkuɗa wa ma'aikatan tare Najeriya. Da Tinubu ya fitar da wata sabuwar sanarwa wani rana ta Alhamis, yana tabbatar da duniya cewa wata ya riga ya tsaya na sassaƙe adadin motocin da ke rakiya ga ministoci da manya-manyan shugabannin hukumomin wannan ƙasa. Tinubun da ke magana ta bakin mai magana da yawun shi Bayo Onanuga ya ce wajibi dai a gaya rankata kafitanin ministocin tare Najeriya cewa daga yanzu a maimakon zungureren layin motocin da ke bin ministoci da shugabannin hukumomin tare Najeriya, yanzu fa motoci ƙwaya uku kawai aka amince su rinka bin minista ko wani jami'in gwamnatin wannan ƙasa. Yayin da sanarwar ke cewa hatta na jami'an tsaron da ake lafta wa dukkanin ministocin tarayyar Najeriya da kuma shugabannin hukumomi a wannan ƙasa, su ma yanzu za a zaizaye a zabge su su dawo ƙwaya biyar, mutum huɗu 'yan sanda, ɗaya kuma jami'in tsaro na farin kayan. Da Tinubun ya ce ya riga ya sanar da babban mai ba sharar harkokin tsarkake tsamin tsaro a Najeriya, Malam Nuhu Ribadu, a tabbatar da an bi wannan tsari na tsarkake tsarin tsibe jami'an tsaron da ke bin dukkanin ministocin tarayyar Najeriya da shugabannin hukumomin, da ya ce wannan zai taimaka.
Taimaka wajen saisaita lamarin kashe kuɗi da kuma tsuke a jihun gwamnatin wannan ƙasa. Dama dai kafin wannan sanarwa an ji tsohon hafsan hafsoshin sojan Najeriya, Janar TY Danjuma mai ritaya, da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na gaya wa wata tawaga cewa a gaskiyar magana fa harkar shugabanci ta riga ta taɓarɓare, ta koma baya a wannan ƙasa. Tawagar sabuwar ƙungiyar sese ta demokaradiyya arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kanawa Malam Ibrahim Shekarau ta shaidawa duniya cewa Olusegun Obasanjo da ya gana da ita ya ce ina ma dai da ba ta arewacin Najeriya ce kaɗai ba, ta ƙasa ce baki ɗaya. Da ya shiga an dama da shi saboda harkar mulki a Najeriya da demokaradiyya sun riga sun dagwargwaje. Akwai buƙatar saisaita mulki a Najeriya da Obasanjo ya ce sai dai ya sa albarka, duk da ke dai ba ta ƙasa ce gaba ɗaya wannan ƙungiya ba. Shi ma dai TY Danjuma ya sa albarka inda ya gaya wa tawagar su Malam Ibrahim Shekarau cewa a gaskiya akwai aiki a gaban ku domin maganar shugabanci a Najeriya ƙara dagwargwarewa take, tana taɓarɓarewa, abubuwa na ƙara komawa baya. Da TY Danjuma ya ce Najeriya tana cikin wani irin halin da yanzu dai tana neman ɗauki. Ɗaukin kuma amma na ɗaukar ɗawainiyar kuɗaɗen da za a rinka hankaɗawa a ma'aikatan nan da za ta kula da hukumomin kula da yankunan tarayyar Najeriya. Shi aka an gana tattake guri a zaman zarmasarjan tarayyar Najeriya da 'yan masa da dama suka dinga kartar layi. Musamman ma dai game da buƙatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Masar da aka ɗaɗɗauko ta wani rana ta Alhamis cewa ai ya kamata kuɗin da za a hankaɗa a sabuwar ma'aikatar kula da yankunan tarayyar Najeriya da za ta maye gurbin ma'aikatar yankin Niger Delta, cewa ai kowane yanki kawai a jihohin a yanki wani balli na kuɗaɗen su hankaɗa a hukumar. Da wasu da gaske masa suka tada ƙura cewa to wannan fa ba abu ne da gwamnonin wannan ƙasa za su karɓa ba. Bayan tattake guri na yanke kashi 15 na kuɗaɗen da za a hankaɗa wa jihohin da ke kowane yanki, a ƙarshe dai Masar sun amince kawai a yanke ɗin tunda dai haka aka buƙata, kawai komai ta fanjama fanjam.
To sai dai daga zaman zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar wakilai ce dai ta ba da umarni wa babban bankin Najeriya cewa a sa'ilin da wa'adi yake ƙoƙarin cika na tsafi da sabbin kuɗaɗe a Najeriya, musamman ma da ya tsaffin kuɗaɗen da za su daina aiki a 31 ga watan Disamban nan ne dai majalisar wakilan ke ba da umarni wa bankin Najeriya cewa ya kamata a kawar da tsaffin kuɗaɗen nan a kuma ƙara murza sabbin kuɗaɗen domin tabbatar da ganin cewa ba a tsallake wancan ka'ida ba. Dama dai an samu ƙari ne na wa'adi zuwa Disamba domin tabbatar da ganin cewa an ɓatar da tsaffin kuɗaɗen. Amma majalisar wakilai tare Najeriya ta ce waɗannan tsaffin kuɗaɗe na naira 200, 500 da 1,000 suna ci gaba da kara kaina a Najeriya. Za kuma su daina aiki a 1 ga watan Janairun 2025. A dakatun wurin bankin Najeriya ta ɓoye tsaffin kuɗaɗen nan ta ci gaba da murza sabbi domin tabbatar da ganin cewa ba a yi asaran tsaffin ba 1 ga watan Janairu. Sai dai tuni ma dai majalisar wakilai ta tare Najeriya take karin hasken cewa tuni dai ta duka wurin yunkurin ganin ta ƙara kuɗaɗen da ake baiwa jihohi da ake haƙo mai a cikinsu na kaso 13 na kuɗin ɗanyen mai ya zuwa kaso 50 na kuɗin ɗanyen man domin tabbatar da ganin cewa an yi musu adalci a matsayin jihohin da ake haƙo mai a cikinsu. Da dai ana baiwa jihohin ne kaso 13 na kuɗin, amma dai yanzu majalisar wakilai tarayyar Najeriya tana duba yiwuwan ba su kaso 50 na kuɗin. In ya so sauran kaso 50 ɗin a raba gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi ɗin kurankum. Ɗan majalisa Awaji Inombek Abiante na dai da wasu 'yan majalisa guda takwas suka gabatar da wannan ƙuduri gaban zauren majalisar wakilai tarayyar Najeriya. Da su dai a canza sashi na 162 cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi buga-buga domin tabbatar da kutsa wannan yunkuri na tabbatar da ganin cewa an yi ƙarin kuɗin nan da ake baiwa jihohin da ake haƙo mai a cikinsu daga kaso 13 zuwa kaso 50 ɗin kurankum. Cakuwa daga kuliya manta sabon da ke sauraron shari'a Yahaya Bello, kotun ce da yake tabbatar da Yahaya Bello cewa ta bashi nan da 14 ga watan Nuwamba ya gabatar da kariya game da zarge-zarge da ake yi mar guda 16 da hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta EFCC ta girki tana kalubalata shi akan sassaƙan sanar sikin kuɗaɗe a lokacin yana matsayin gwamna. Mashari'a Anenih na dai na babban kotun Najeriya ya bayo Yahaya Bello wannan umarni da cewa marmaza fa ya tattaro dukkanin hujjoji da yake da su ya gabatar da su a 14 ga watan Nuwamba domin kariya game da dukkanin zarge-zarge da hukumar EFCC ta girke ta kimar.
Daga tsaunin tsare tsarin tsarkake tsananin tsamin tsaro kuwa, rundunar tsaron tare Najeriya tana gaya wa duniya cewa ai ta yi sa'ar tarafken cafke wasu manya-manyan 'ya'yan ƙungiyar nan da ke rajin ganin an tsaga Najeriya.
Najeriya, wato ƙungiyar IPOB ɗin da take yawan saka dokar zaman gida kuma ta dinga hallaka mutane a yankin kudancin wannan ƙasa. Da rundunar tsaron ta ce a wasu daga cikin wanda suka assasa wannan ƙungiya da kuma jagororin da aka yi carafken cafke su. Rundunar tsaron tare Najeriya da ke magana ta bakin daraktan yaɗa labaru da kula da kamar labaru na rundunar tsaron tare Najeriya, Major General Edward Buba, ta gaya wa duniya a wannan rana ta Alhamis cikin wata ganawa cewa ai ba wannan ba ma kaɗai. Yanzu dai akwai akalla 'yan taratsi da 'yan ta'adda guda 135 waɗanda dukkaninsu an yi carafken cafke su, yayin da aka ceto waɗanda aka sace akalla guda 76 a wurare daban-daban na 'yan bindiga da masu sace mutane a Najeriya. Da cewar rundunar tsaron tare Najeriya fa, ana ci gaba da tsaftace tsamin tsaro a Najeriya, kuma ana kwato makamai da sauran abubuwan da ke kawo ƙarshen dukkanin damuwar da ke damaruwa a ɓangaren tsaron wannan ƙasa. Wannan sanarwa kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi ministan tsaron tare Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar na baje bayanin bayyana wa rundunar tsaro da aka kafa mai suna Operation Fansar Yamma da ake tunanin za ta yi yaƙi da 'yan bindiga yankin arewa maso yammacin Najeriya cewa su gaggauta ganin sun yi carafken cafko Bello Turjin nan da ya yi turjiya yake ta yaɗa bidiyo na ɓalla barna a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Da ministan ya ce shugaban ƙasa Tinubu yana jinjina wa sojojin tarayyar Najeriya saboda yadda suke ta artabin awan auna rayukan 'yan bindigan da ke mai da hannun agogo ba a Najeriya. Amma wajibi a cewar ministan tsaron tarayyar Najeriya a gaya wa rundunar tsaron da za a ta yi aiki a yankin arewa maso yammacin Najeriya cewa babban aikin ta shine dukkanin wasu manya-manyan 'yan ta'adda, musamman dai tawagar su Bello Turji, a tabbatar da an hallaka su ko kuma a caci a kawo. Da a cewar ministan tsaron tarayyar Najeriya, wannan babbar buƙata ce ta shugaban kasa Tinubu don tabbatar da an turmusa dukkanin masu tada hayaniya. Hayaniyar kuma mata hargitse wutar lantarki a tarayyar Najeriya ta sa wata ƙungiya ta ma'aikatan kamfanonin wutar lantarki a tarayyar Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya a wani rana ta Alhamis cewa ta riga ta buga lissafi, ta gano tsakanin shekarar 2013 zuwa yanzu akalla so 162 wutar lantarkin tarayyar Najeriya na samun mugun tangarɗan da ƙasar za ta yi ɗob. Da cewar wannan ƙungiya, wannan kuma ba ƙaramar kasassaɓa ce a ƙasa irin Najeriya ba. Shugabar ƙungiyar masu kamfanonin samar da wutar lantarki a tarayyar Najeriya, Miss Joy Ogaji, ita bulla tana gaya wa duniya a wani rana ta Alhamis a wajen wani taro cewa lalle wannan alƙalma da aka fitar sun tabbatar da duniya cewa wutar lantarki a tarayyar Najeriya fa tana tafka girgidi ne matuƙa, kamar yadda ake gani yanzu a yankin arewa maso yammacin Najeriya da kuma wasu makwabtan jihohin da a da Najeriya take ɗarfa musu wuta. Yanzu an kwashe akalla kwanaki 10 ba wutar, ba wani labari mai daɗi. Kwadake dai kuma an ji hukumar samar da wutar lantarkin tarayyar Najeriya na gaya wa duniya cewa an riga an gano ainihin gurin da ke sabbaba sababin lalacewa wutar lantarki da Najeriya ta yi ɗau, musamman dai arewacin Najeriya, da hukumar ta ce yanzu dai an riga an gano gurin. Abin da ya rage shine kawai yanzu a tattara kayan aiki a dinkara dajin da wani daji ne a yankin jihar Benue da za a yi wannan aiki domin tabbatar da an dawo da wannan wutar lantarkin. Da hukumar ta ce ai sai Laraba da yamma ne ma aka gano wannan daji a Benue, kuma yanzu sai an nemo motocin da za a dirka ka dajin da sauran kayan aiki, sannan ne fa za a yi wannan aiki na wutar lantarkin da zai taimaka wajen fitar da yankin arewa maso yammacin Najeriya da arewa maso gabashi da wasu makwabtun Najeriya daga cikin mugun duhun da suka fada na wutar lantarkin da kowa ke kokawa. To sai dai mu da yake ba ma kokawa da sakonnin da kuke sako mana, bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, haba jama'ar jihar Kaduna, ai baƙon mugu ba na mutum ɗaya ba ne. Saƙon Malam Sa'idu Sanato Ƙofar Jatau Zaria. Raba mai gwaba ɗan ya ce, zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi a jihar Kaduna, Allah ya sa da ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Kaduna. Shi kuwa mai wannan saƙo ya ce, an ce ka ce ku faɗa Ibrahim Bayero, alƙawuran da suka ce gwamna Malam Uba Sani zai wa mutanen karkara ya kasa cikawa. Saƙo daga Abba Alfa daga Nasarawan Labar. Mai wannan saƙo kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗa jam'iyyar APC mai kama da kabeji, wani ɓangaren ta yi ƙanshi, wani ɓangaren kuma ta yi wari. Saƙon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Kawun Lawan zan kafi Kubau kuwa ya ce a faɗa Uba Sani ba za a iya zaɓen ƙananan hukumomi ba ne a jihar Kaduna aka kwacewa jama'a zaɓe. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 946 ne ga dukkanin masu muzuran.
Matse Ibrahim ikon siyo sallama daga kan kujeru suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su hauna arziki ba kiran yan kudawa gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wujugo su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma da aka ci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki rikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawan hauro ya an gajiye da haɗayin ‘'yan kware marko talin hauro biyawa da su wuce ka hauro biyawa cikin tume duk da an yi wa ba hauro biye durin ma iko ba hauro biye sai dai alakaran ma har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba ya yi sotal ko ya sotala. Hauro biya shugaba a zirwa jabolan da baya na RPC fa ya wuce ko daga turin na turi ya dabe gilizayin hauro biyawa da ci gaba da malaka'un hauro biyawa a zeta mabanta da barbari mai ragai ga mai shiga da gajayya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.